Nuru samawati wal ard. Masalu nurihi, nurihi ɗin nan annabi ne ma. Nurihi ɗin nan shugaba ne. Fiha misbahu, al-misbahu fi zujajatin, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durri. Allah yana ta zancen annabi da wani yaren da ɗan adam ma ba zai gane. In an dawo kuma ta ɓangaren mazharin bayyanarsa, ya kaga bayyana shugaba? Ranar haihuwarsa ba irin abin da ba a yi ba a duniya. Duk alamu ya dinga ajiyewa. Yau fa duniya wani lamari ya sauka cikinta. Wani mai ruwaya ya ce ranar da manzan Allah ya shiga Madina, duk abin da yake Madina kyalkyali ya dinga yi. Ya ce ko allura ce za ka dinga ganin kyalkyali a jikinta saboda manzan Allah ya shigo, saboda shugaba ya zo. Ya ce ba mu daina ganin wannan haske ba sai ran da yi wa faɗi. Rannan kuma sai muka daina ganin wannan haske. Sunansa Muhammadu. Allah ne ya sa masa wannan suna. Sunansa Muhammad, wanda abin yabo kenan. To abin yabon fa daga Allah fa. Isa Allah ne ke yabansa. Allah ne ke yabansa. Yake yaba mar, kuma bai yadda a taɓa shi ba. Ka duba kibriya Ubangiji malam. Amma idan abu ya faru, ka ji abin da kafirai suke faɗa. Suka ce da shi, in ji Allah, in ji Allah. Dan ba a san Allah ba ne, shi sa. Da mutane sun san Allah, sun ji kuma abin da yake faɗa kan annabi, da sun kiyaye annabi, da sun yi a sannu sannu. A matsayinka na musu, kar ka je ka taka layin da Allah ya ce kar a taka mar. Kana taka masa wannan layi, billahi alladhi la ilaha illa huwa, kallon mutum ma Allah ba zai kuma yi ba. Kuma saboda ƙarfin shugaba a gurin Allah, ko baya ka taɓa yin aikin kirki, ran da ka taɓa masa shugaba yayi watsar da wancan abu. Ina ruwansa? Shi dai abin da yake so, ka kula da alfarmar Annabi Muhammad, kula da alfarmar shugaba, kar kai masa wasa, kar kai masa wasa. Ka ji fa Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa da matan Annabi, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i. Ai kowa ya karanta wannan aya, tana na Qur'ani. Ku ba irin sauran mata ba ne, ku matan Annabi Muhammad, matsayin ku ba irin na sauran mata ba ne. Lastunna ka ahadin minan nisa'i. Ka ji fa kirari ne Allah ya ba kirari ya musu ba. To shikenan, Allah ya musu kirari. To ana tafi, ana tafi, kuma wani abu ya zo. Wa'annan mata, ka duba girman su, manzo Allah ne yake son su, ya aure su. Da yawa daga wasu mata sun so su ma Allah kenan. Waɗanda Allah ya rubuta kun sun shigo gida, Allah ya nemi musu kira dan miƙe ƙafarsu. Sai ga wahayi daga Allah. Ai shi Allah ya rantse da rayuwarsa, ba irin rayuwar kowa ba ce. Sai ga wahayi: ya ayyuhan nabiyyu, qul li azwajika in kuntunna turidina al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Malam, wannan aya ta firgita mutane. Ka gaya wa matanka ya Rasulallah, Kowace sai kai mata wannan interview na wajabta ma. Me interview din? A kirawo ta duk su gaba kiɗinsu su taran nan, kowace ɗaiɗai da ɗaiɗai ka kira ta, ka ba ta zaɓi, da kai da duniya wa ta zaɓa? In ji Allah. Da na shi aka fara. Ki je gida ki shawara, ki yi shawara, kin zaɓe ni ko kin zaɓi duniya? In kin zaɓi duniya, take ki zo zan baki duniya ki tafi. Kaji ba. Nana Aisha ta ce ba wanda zan tambaya wallahi, ba inda zan je in tambayi kowa, na zaɓe ka ya Rasulullah, na zaɓe ka. To shi kenan, sai aka matsa wajen su sai da Hafsa, sai da Sauda, duk suka ce mun zaɓe ka ya Rasulullah, mun zaɓi Allah. Shi kenan. To sun nan matan ba za ka kuma saka ko ɗaya daga ciki ba har ka koma ga Allah, kuma ba za ka kuma aure wata ka kuma kawo ba. Iyakar abin da za ka yi kenan a duniya. Kaji abin da Allah ya faɗa, ka zauna da su hakan. Amma fa tare da haka wani al'amari yana zuwa, ina zuwa, ka san zamantakewa ana samun abubuwa iri-iri. To da aka samu wani kaiwa da komowa, malam sai ga halar Allah tana cewa asarar buhu in dallaka kunna an yi budilahu azwajan. Me ce gaban? Khairun min kunna. Kaji ba Allah ba, Ubangiji ba ruwansa. Ke wallahi in har kuka yadda manzan Allah ya sake ku, to Allah ya ce ni Ubangiji zan canja masa wasu matan da sun fi ku. Amma faɗa ya ce babu mata irinsu a duniya ba ko? To saboda haka lallai duka wannan abubuwa da suke faruwa, Allah yana so mutane su dinga ganin girman Annabi Muhammad, su dinga girmama shi, ɗabi'o'insa. In kana son tsira a gun Allah, ka ɗauki halayen Annabi, wannan sunnar tasa algarra'u faran nan, ka lulluɓa da ita, ya zama ba ka kwafi a zuciyarka, ba ka jin hasada komai, zuciyarka ta yi das, hasken Annabi ya sauka ciki, to ka zama cikakken mutum ke. Ba a kaiwa manzilar kamala sai an samu hasken Annabi Muhammad. Duk ɗan adam naƙisi ne. Idan tawaya dama ita ce innan nafsa la'amaratun bisu'i, ana so ta kai nafsu wacce take ta samu haske, to hasken ba na kowa ba ne, hasken Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ɗan uwa, lallai ba tun yanzu ba, Ubangiji ya ja hankalin halittun duniya tun farkon duniya. Allah ya gaya muna Qur'ani, wa idza khadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin. Kaji ba, kaji wani taro nan da wani mutum ne ya taɓa tuna sanda aka yi wannan taro. Wa idza khadha Allahu mithaqan nabiyina, sai da itara annabawa dukkaninsu tun da ilan da za a tura ku je ku jawo hankalin bayi zuwa ga hadaratu zaki. To amma Ubangiji ya ce na ba ku wannan aiki, zan ba ku littafi da hikima, kun fi kowa mukami a duniya. To amma idan kuka tafi, Kuna kiran mutane zuwa ga Allah, kowanne ya je ga mutanensa. Sai ya ce summa ja'akum rasulun. A nan shugaba malam abun ban mamaki ne. Ya ce to sai ga babban annabi na ya zo, la tu'minunna bihi, za ku sauka daga annabtan nan ku imani da shi. Shine ma'anar la tu'minunna bihi wala tansurunnahu, za kuma ku zama sahabbansa, ku dinga taimakonsa kamar yadda sahabbai suka yi, suna taimakon sha'anin manzan Allah. Wannan fa ba fa sahabbansa ake gaya wa ba, su Annabi Adamu ake gaya wa, su Annabi Musa, su Annabi Isa, su Annabi Harun, su Annabi Ilyas. Duk annabawan nan su ne Allah ya haɗa su, ya ce ku ne annabawa, ku ne manzannin da zan aika zuwa ga mutane, amma za mu yarjejeniya da ku yanzu, idan annabi na izo kuna cikin kai sako, ya za ku yi? Za ku sauka ku yi imani da shi kuma sannan ku taimaka masa. Kuma abin mamakin, ai Allah ya san ba zai zo a zamanin kowane annabi ba. Allah ya san manzan Allah ya faɗa cewa shine khatamun nabiyyi, da shi za a rufe ƙyauren nubuwa gaba ɗaya. Ba zai zo zamanin kowane annabi ba, zai zo zamaninsa ne. Sai annabawan nan suka ce a ƙararna, wallahi mun yadda, mun yadda. Allah ya ce to fashhadu wa anna ma'akum min ash-shahidina. Aya ma mafi ban tsoro, ai sai ta ce kuma aya wace aya ce ta gaba? Wa man tawalla ba'da zalika, duk wanda kuma ya canja mun magana ibada baya, manzan Allah ya bayyana ya ki sauka daga nubuwa, ya ce shi ma annabi ne ga Annabi Muhammad, to ya saba mun alƙawari. La ilaha illallah. Shi za ke kiran shi nabiyul anbiya, annabin annabawa. Malam Allah ya cika shi, ya ba shi komai da ya bayyana a duniya. Malam, ka taɓa jin saboda mu'ujizar a manzan Allah, yanzu wani kitatamin malami ne ka ji an jero jerin waɗansu mutane waɗanda su kurin abin da aka ruwaito siffofin jikin wannan malamin suka faɗa? Ina ruwan wani da siffarka? Eh, ba ma Allah ce yake la yanzuru ila suwarikum ba, to shi siffa annabi Allah yana kallon ta. Amma shi sai ka ji ana cewa na Aisha, Sayyidina Ali, Hindu dan Abi Halata, Ummu Ma'bad. Dan rage ta mana, dan rage. Ummu Ma'bad, Hindu dan Abi Halata, Mu'arrizu dan ma'aiki, Abu Dufail, Khuraimu dan Fatu. Waɗannan malam a gurinsu aka samu labarin ya siffan manzan Allah da karanta siffar shugaba a gurinsu aka ji ya manzan Allah yake. Ya za a ce da su ce kana azharar launi. Yi da kanta azharar launin nan fa, nan fa gwaninta ce ta ƙasaitattun Larabawa ƙwararru masana, ya za su yi gaya wa mutane gaskiya. Yanzu iyakacin mutane ai daga baƙaƙe sai jajaye ko sai farare kenan ko? To sun duba sun ga shugaba a ce ja ne, ba ja ba ne, to fari ne, ga ba fari ba ne. To ya za a ce? Sai Imamu suka ce cewa za a yi kana azharar launi. In ka tashi kakka ce ja ne shi, kakka ce fari ne, shi azharar launi, mai hasken launi. Fatarsa min awwalin duniya ila akhiriha ba wanda yake da fata irin ta annabi. Babu. Ini kana azharar launi. A da aja kaji ba da ajul aini, shine a da ajul aini, Ad'aja, anjala, ashkala, ahdabal ashfani. Wannan da sufa idan annabi ne. Baƙin kwaye idan baƙi ne siɗik, farin fari ne tas, ga kuma wasu jajayen jijiyoyi a tsakiyar idan, a gefe da gefe an yi wani zane da su, shine ashkala a hadabal ashfari. Ga kuma wannan gashin idan nasa gazar gazar mata a jere, shine ahdabal ashfari. To dogon mutum ne? Sai na Ali suka ce a'a, in ka ce annabi dogo ne ka yi ɓanna, ba dogo ba ne. To gajere ne? Ka ce ina, lai ba gajere ba ne. To tsaka-tsaki ne? Suka ce wallahi ba tsaka-tsaki ba ne. Isa duk siffarsa tasa ce kurum. Dan a sahabban suna cewa laysa bil dawili wala bil kasiri. To in kai ba dogo ba ne, kai ba gajere ba ne, to ya za a ce maka? Ai sai za a yi tsaka-tsaki ne kai. To akwai wani sahabi ya ce a'a, ni mun zauna da manzan Allah, duk wanda ka samu shi ba dogo ba ba gajere ba, in ka zo da shi za ka ga annabi ya fi shi tsawo. Ka ji ko? Ya ce shi a gurinsa ya ce a ɗuwal minal marbu'i, duk wanda yake tsaka-tsaki annabi ya fi shi ba, amma shi shugaba kuma ba dogo ba ne kuma ba gajere ba ne. Saboda dalilin haka su dogwaye ai akwai siffofin da ake, akwai kalaman da ake tauye su da shi ko? A kasa akwai kalaman da ake jefa wa dogwaye ana wautar da hankalinsu. Wai sai a ce wai hankalinsa ma wai a jikin ina yake? A cikin kaure. Da balle yan gajeru su aka fi wulakantawa ma mafi yawa. Da zo da haka duk sai Allah ya ɗauki shugaba da kama. Tafiyarsa ya take? Idan zai magana, idza ta kallama ri'a kan nuri ya kharuju min sanaya. Sun ce idan ya buɗe bakinsa idan kaga haske yana fitowa ba. In ya zuba ruwa a hannunsa ya kaga ruwa yana keta har yana keta ruwan yana fitowa haske. A hasanun nasu unukan wuyansa, wuyan manzo Allah. Sun ce in kana so ka ga kaman gwal ne yake gudana, to zo ka kalli wuyan annabi, za ka dinga ganin unuquhu min safa'il fiddati, kaman azurfa ce take gudu a wuyansa. Kuma za ka ji a siffofinsa ana cewa anwaral mutajarrad. Ko duk inda rana take tabawa a jikinsa to kyalkyali yake yi. Shi jikin manzo Allah ba dabbara dabbara, can fari can duhu kuma babu. Shi sirrin Allah ne. Sannan kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama guminsa kaman almiski yake, ya fi almiski kanshi. An samu sai da Ummu Sulaim ɗiban guminsa take ta zuba a kwalaba. Ya kuma tambaye ta me kike da shi, ta ce na ji alhu fi ɗibina, a turare muke zubawa. Wannan gumin naka in ka zo in na ɗibi gumin nan na zuba a kwalaba, to in na ajiye shi, to abin da nake yi sai in na samu turare sai in zuba a ciki, sai in juya shi, sai a rasa ina na samu turaren nan. Sirrin ƙanshi kenan. Utubatu ɗan farƙado zuwa iya ce da shugaba, ciwon warin jiki ne, warin kashi ya kama ni. Ina kuka gaban annabi. Ke in na zo guri jikina ban da wari ba abin da yake, ko na sa turare warin ne ne. Sai mutane masu tashi su ƙyale.
Saboda ba za a iya jure wannan warin ba. Wannan wani ciwo ne, Allah ya kiyaye mu da shi. To shi wannan bawan Allah ya sa'a sai ya fito a wannan zamani, ya zo gurin Sayyidul Wujudi, taimaka min ya Rasulallah. Shugaba ke tashi ka cire rigarka. Ya cire rigarsa, zo gaban manzo Allah ya tsuguna. Shugaba ya dafa masa kansa, na shafa masa, shafa masa, tun daga fuskarsa har kafaɗarsa, har ƙirjinsa, har fatar cikinsa, har bayansa nan, har ƙugunsa, duk ya shafa masa. Ya tashi ka sa rigarka. Haba malam, yana miƙewa ba sai aka ji duniya ta cika da ƙanshi ba, saboda ƙanshin jikinsa. Malam, daga nan kullum ƙanshi ke yi har i mutu, har i mutu ƙanshi yake yi. Duk wata larura a zamanin shugaba, in aka je ta yi aron gama da wannan tafin hannun nasa shi ke. Ai wannan zatin na annabi da kaji Allah yana cewa allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidina. To tunda Allah ya yi izinar wannan zatin da lokacin da wannan jikin nasa zai rayu ma, to a ga ajaibu kuwa. Ka san a cikin kisoshin shugaba an faɗi cewa an ji fashewar wani abu, wani abu ya dab, ko irin dutsunan nan ne da suke faɗuwa daga sama a wannan zamani suka faɗo a nan. Ƙarar da aka ji, manyan sadaukai su ne bayan can mintuna suke ɗan leƙowa ta ƙofa. Shi ko shugaba da iji wannan ƙara sai ya fito. Yana fitowa sai itar da wani maririn doki, dokin Abu Ɗalha. Abu Ɗalha ya siyo doki, dokin ciwon ƙafa yake, ya bushe, ya siye shi ne dai don in ya mutu ma ba da tsada ya siya ba, in ya rayu shi kenan ya ci riba. To ana tiritin ɗin wannan dokin ne, sai a ɗaga shi, in ciwon kafa ya tashi sai ya faɗi. To da Sayyidul Wujudi ya ji wannan ƙara, ai yana fitowa sai ga wannan dokin, yana so zai je iga me yake faruwa. Wannan dokin ya hau jama'a. Tun da ya kama dokin nan ya hau ita bi, sadaukai suna leƙowa ta bayan ƙofa, sai aka hango shi ya dawo, yana cewa lan tura'u, kowa ya kwantar da hankalinsa, ba komai, ya dawo. To amma mahallin maganar, shi dokin babu sadaukin ma da zai iya hawansa yanzu, saboda Allah ya canja shi, zatin annabi ya hau kansa. Kwarai kuwa, manzon Allah ya ce sai wajidtu hazal farasa baharan, wannan doki kogin gudu ne. Ce da Abu Dalha, zo ka ga dokin kai. Ce ai wannan ba nawa ba ne. Ce ni nawa mariri ne. Na zo ka gani. Ce dokin Abu Talha ne, ai annabi ya haushi, shikenan. Ah, ba ga taguwa ba, kwanansa nawa akan kasuwa zai tafi Madina? Kwana 8 ne zuwa kwana 9 ya tafi isa da Madina. Amma ana zuwa Madina, saboda ta hau, ya hau kanta, kaga sauka ima ya ce hallu sabila fa innaha ma'mura, ku ba ta hanya. Yanzu ta kai mukamin ma da Allah ne zai mata wahayi ce ga inda zan sauka. Annabi wasa ne malam? Allah ba wasa ba ne. Allah ba mu albarkarsa. Kaga ta je ta nuna inda zai sauka, saboda wahayi ya hau kanta, sallallahu alaihi wasallam. Za a kawo da asuba, za a dinga kawo ruwa, yana sa hannunsa a ciki. Sahabbai kowa gida-gida za a kawo ruwa, ina sa hannu, ina albarkantuwa da wannan hannun nasa. In rana ta ɗaga kuma, kowace uwa ta ɗauko ɗanta a kawo shi. Wasu ya ɗauke su ya ɗora su a jikinsa, wasu ya rungume su. In an ɗauke su ya bayar da su. An ce in yi busa a bakin yaro, turan nan yaron nan ko nonon uwarsa ba zai sha ba.
Saboda yana jin abin da ya fi wannan nonon babar tasa. In ya dafa kan yaro, wuni zai yana ƙanshi kan yaron. Isa wani sahabi ya taɓa zuwa ya ce, da Allah shugaba nake nema. Sai sahabi ya ce, in ka je can za ka ga za ka rajulul abyadul muttaki'u. In ka je farin shine Annabi Muhammad, mai hasken shine Annabi. To a cikin nan garin aka yi tambayar da ya ce mu baƙaƙe ne, tsantsan larabawan fani aka ce in ka je za ka ga shi farin shine Annabi. La haula wala quwwata illa billah. Aka ga da a cikin irinmu ne dai ko? To shi sa shi shugaba lamarinsa akwai abin mamaki malam. Shi zakar rajulul abyadul muttaki'u, farin nan shine Annabi. Allah ƙara masa tsira da abin. Ɓangaren bauta, ɓangaren kyauta, ɓangaren haƙuri, ɓangaren juriya, kyauta malam. Tun yake ka taimaka min ya Rasulallah. Shi wallahi ban da komai. Shugaba ya ce ku ba shi dabbobin can, tafi da su. Guda nawa za a ɗauko masa? Ya ce duk za ku ba shi duk gaba ɗaya. Sun fi guda 10,000 a nan nan, ya ce duk ya tafi da su. Sai yaya kuma? Yanzu da muka faɗa abun ashfa, an zuba dukiyar gol, dukiya wata hakikalin dukiyar da Allah ke nufi da dukiya ita ce aka zube a gaban Annabi. Dinga rabawa tun safe yake rabo, yake rabawa, yake rabawa, yake rabawa. Kowa an ba shi yanke talauci mala. Kowa in aka baka to kai da talauci kun rabu. Kuɗi suka kusa ƙarewa, ya tattare su shimfiɗar da kuɗin ya ba wani. Shikenan. Ba kuɗi sun ƙare ba, wani kuma ya zo ya ce, ya Rasulallah, wallahi ji ne an ce wuni kai kana kyauta kana rabu, ni ga na zo sai yanzu ba komai. Manzo Allah ya ce, ibta alayya, ka je ka labci bashin duk abin da ranka yake so zan biya. Shine ɗazu kalmar da nake faɗa a gun ashfa, Allah ya ce da manzo Allah, wa innaka la'ala khuluqin azim. To su ɗabi'o'in Annabi a saman su yake, su ne a ƙasan sama. Yanzu kyauta malam, duk wani mai kyauta ya dinga rabo, ya dinga rabo sai da ya karar da kuɗinsa, dan Allah ba ya yi ba? Eh, to in suka ƙare kuma sai ka zo ka ce wallahi Alhaji ni ban samu ba. To me zai maka? Eh, ko magana ma yi maka? To waye ma zai iya wannan ɗin? Eh, ai shi shugaba lamarinsa sai Allah. Shi ne wanda za a zo kwanciya ya shiga ɗakin Sayyida ko Maimuna ce ko Sayyida Hafsa, yana kwance sai ce gidan na akwai wani abu. Kai wani abu me ya faru? Sayyida Maimuna ta ce gidan ne kamar ba zai kwanciya ba ta yi ba. Me ya faru a nan gidan? Ta ce akwai dai kuɗi da ka bayar ka ce ajiye, ce kawo su. Sai ɗauka ya ta kawo ya karɓa, sai ya fita da daddare. Ina ta neman wanda zai bawa isa, wanda zai bawa ya bashi. Aka dawo ba komai. To yana zuwa ya kwanta sai ce alana istirahatu, ce har na huta na ji daɗi. Wannan shi ne wannan hususiya Annabi ce. Za ka iya gwada haka? In ɗau ATM ɗin ka je can ka ce duk mai POS ya fito da su. Eh, ce 3,750,000 ne. Ce duk ba na su iwus drawing ɗinsu. Kana tafa ka ba wannan 300,000, wannan 500,000, ka ƙarar da su, ka je ka kwanta ka ji kwanciya za ta yi. Wallah ba ka iya bacci ba. Ai jinin ka 700,000 zai kai saboda hawa sama. Wallahi mutum hauka cewa zai. Shi ku cake alana istirahatu, har na ji nutsuwa, har na huta.
Wallahi kai ka barbar da naka ba za ka huta ba. Shugaba kenan malam sallallahu alaihi wasallam. Isa ka ji Allah ya kankat ma ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. So shi, girmama shi. Allah ƙara mana haskensa. To za mu tsaya nan, lokaci ya yi nisa. Kuma zancen annabi da kaɗan da tsaka-tsaki da mai yawa duk kaɗan ne, ba yawa. Saboda shi darajarsa ba ta da iyaka. Fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun. Fatan mu dai Allah ka ƙara mana ƙaunarsa, Allah ka ƙara mana ƙaunarsa. Iyakokin da ya ajiye mu Allah ya sa kar mu tsallaka, Allah ka sa kar mu tsallaka. Allah ka sa mu so junan mu saboda Allah. Allah ka sa mu so al'yan uwan to da Kebbi da Zamfara da Katsina, halin da suke ciki na rashin tsaro, Allah ka kai musu ɗauki. Mu kuma kar Allah ya kawo mana rashin tsaro nan. Allah ka amintar da mu, Allah ka amintar da mu. Su masu mulkin Allah ka ba su ƙarfi wajen jagorancin al'umma da kyakkyawan lamari, ka ba mu kyakkyawan makoma, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kowa a nan da abin da ya sa a gaba. Kaji an ce kara ya kamun kafa da annabi, ba ruwanka, ba ruwanka. Ya ce da makaho ce ne, Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika nabiyyir rahmati. Ce ne ya Muhammadu inni atawajjahu bika ila rabbika. Hadisi yana nan. Makaho ya ce wallahi ban taba ganin rana ba ya Rasulullahi, duhu kullum, taimaka mu. Sai a ɗauko masa buta ya alwala. Aka ɗauko buta ya alwala, ya ke yi sallah raka'a biyu, ya sallah raka'a biyu, ya idar. Shugaba ya ce to ga shi nan zan laƙana maka, ina faɗa kana faɗa. Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka. Kaji ba wa ataw, me ma'anar wa atawajjahu? Ina kamun kafa ke. Wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika nabiyyir rahmati. Ce ne ya Muhammadu inni atawajjahu bika ila rabbika an yakshifa Allahu li an basari, Allahumma fashabbihu fiya. Sai na Usman ya ce billahi allazi sai ga idan mutum ya buɗe ba. Yace kuma duk ya fi mu gani ma gaba da annabi ba wasa ba ne. Shi Allah muna tawassuli da annabi, muna tawassuli da shi. Kai mana rangwame kuma ka shiryar da mu. Allah ka shiryar da samari mashaya masu shan ƙwaya, Allah ka shiryar da su. Allah ka shiryar da 'ya'yan musulmi masu shan miyagun ƙwayoyi, Allah ka shiryar da su. Inda kuma miyagun ƙwayoyin suke shigo mana, wannan abubuwan da ake sha ake wautar da hankula samari, mutum ya sha kayan maye ya zama ba ɗan adam ba ne, gawa ce kurin take tafiya.